Addu'a da ake yi a lokacin halin tafiya. Ta farko da muka karanta du'a'ur rukub ne, abun hawa. Lokacin da ka hau ba a fara tafiya ba sai kai addu'a. Ita kuma wannan abun hawan ya fara motsawa ta sai a karanta ta. Shi yasa za mu ga wasu airlines suna wannan, kamar Saudi Air suna kunna ta, Egypt Air suna kunnawa misali. Za ka ga akwai airlines da in kusa tashi ko an fara tafiya sai ka ga an yi playing wannan addu'a ana karanta, kuma suna displaying akan screen. Kuna bin addu'ar kamar a yi reminding mutane cewa jirgi ya fara motsa, ku karanta wannan addu'a. Wannan tunatarwar abu ne mai matuƙar muhimmanci. To wannan du'a'u safar lokacin da aka fara ne. Wannan hadisi riwaya ne na Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu, kaman hadisi na baya, sai dai shi wannan yana wurin Imam Muslim ne rahmatullahi alai a hadisi na 1342. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi yake cewa mutum daga ya abun hawa ya fara tafiya sai a ce Allahu akbar, Allah mai girma, Allahu akbar, Allah mai girma, Allahu akbar, Allah mai girma ko? Subhanallazi sakhkhara lana hadha. Tsarki ya tabbata ga wanda ya sauwake mana wannan, ya hore mana shi, muke sarrafa shi yadda muke so. Wa ma kunna lahu muqrinina, ba mu da ikon sarrafa ba dan ya hore mana ba. Yanzu ka duba mota, kana iya ribas da ita, ai sarrafawa ne. Kana iya kwana, duka menene? Sarrafawa ne. In ba sarrafa ta za ka yi ribas da mota? Ai Allah ne ya sauwake mana. So duk wannan yadda kake juya tan nan horewa ne na Allah. Kuma a cikinta ka buɗe ta, har ma wata ka kunna AC a cikinta, wani ma ka sanya wa'azi kana ji, in ka kammala ka koma ka ji kuma labaran duniya a cikin tashar rediyo. Ai duka sauwakawa ne. Wata ma har a kwantar da sit ɗinta a yi bacci a cikinta. Wata har tana da ɗan ƙaramin fridge a cikinsa da za a sa abu ya yi sanyi. Ai kai ka san sauwaƙewan Allah ne. Mafhum? Tayyib. Duk inda muka ga technology karfa ya mantar da mu Allah. Saboda shi ɗan adam da ya yi wannan abun Allah ne sauwaƙe masa ya ƙera. Inda Allah bai ba shi bai isa yi ba. Kuma sinadarin da aka kera duk wani ci gaba a duniya daga cikin halittun Allah aka ɗauko raw materials ɗin aka kera abin da za a kera. Shi kuma Allah da ya halitta bai kwaikwayi kowa ba, kuma bai nemi raw materials a hannun kowa ba. Shi yasa shi Allah alfatir ne kuma alkhaliq ne, duk sunayen Allah ne. Shi ya yi halitta ba tare da ya kwaikwayi halittar a wajen wata halitta da ta riga ya halittarsa ba. Saboda Allah Allah ne. Don haka wa inna ila rabbina la munqalibun, zuwa ga mahalicinmu lalle mu masu komawa ne gobe kiyama. Anan ma an ƙara maimaita ayoyin suratul Zukhruf ɓangaren aya ta 13 da kuma ta 14. Allahumma ya Allah, inna lalle mu nas'aluka, muna roƙonka, fi safarina hadha, a cikin wannan tafiya, albirra, nagarta, wa taqwa, da cikakkiyar biyayya zuwa gare ka. In an ce albir shine nagarta, nagarta kuma shine imani da Allah, cikakken imani. Kamar yadda ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi, har zuwa ƙarshe. Kaga nagarta shine imani da Allah da duk abin da ya shiga cikin imani da Allah. Bakara aya ta nawa kenan? Kai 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 kai, wannan 160 da zai zama na 177. Allah ya maka albarka. Zai zama 177 ne, ka gane. Allah ya maka albarka. So kaga albir shine cikakken imani ga Allah ko nagarta. Wattaqwa kuma Allah a cikin tafiyar tamun nan ka ba mu taqwa. Taqwa kuma ita ce cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. In ya ce kayi kayi, in ya ce ka bari ka bari. Shi yasa yake cewa yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Sai ce walakinnal birra kuma manittaka. Anan kuma sai ce ita albir din shine takawa din. Magana sai Qur'ani. Albir ita ce attaqwa. In an kira su duka biyu a wuri ɗaya, to kowanne ma'anarsa daban-daban ne. Shi albir a nan tunda duka biyu sun zo shine cikakken imaninka da Allah. Attaqwa kuma shine biyayyarka a cikin imanin. Amma aka kira albir babu takawa, to takawa ta shiga ciki. In an kira takawa ko ba kira albir ba a wurin, to bir ya shiga cikin takawa.
Abinda ake cewa wai dan juma ne da dan jummai, ba ka raba su. Don haka walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabi. Wannan zai zama wace sura? Bakara ko? Aya ta nawa ita? 188? No, zai zama da tara, zai zama 180, sai ka kara ga baya dai a gaba. 189 zai zama ko? Na'am. Don haka Allah a cikin tafiyar nan ka ba mu taqawa da kuma nagarta. Shi yasa za mu yi tafiya kullum a cikin tafiya mu riƙa roƙon Allah dacewa, saboda canja wuri yana iya sa wani ya barar da imaninsa. Wa min al'amali, ya Allah ka sa mu dace da aiki matar ba abin da kake yadda da shi. Allah ka ba mu ikon yin aiki da kake yadda da shi a wannan tafiya. Allah ka ba mu ikon yi. Allahumma hawwin alaina safarana hadha. Ya Allah ta'ala ka sauwake mana wannan tafiyar. Kaga ka roki imani da yaddar Allah dan me? Akwai jama'ar da in suna garin su suna takaita sabon Allah, daga ya fita a garin ko a ƙasar kuma sai ya zama dan duniya. Shine shaye-shaye, shine mu'amala da matan banza. Mutane da dama suna da irin wannan siffa da shi yasa za ka yi tafiyar sai ka roki Allah, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa, dan Allah ya kare ka me daga tarkon shedan idan kai tafiya. Wa min al'amali ma tarda, da aikin da ka yadda da shi gare mu. Kada a yi me, kada a garinku kana ƙoƙarin ibada kai tafiya kuma ka zama dan duniya. Allahumma hawwin alaina safarana hadha, Allah ka sauwake mana wannan tafiyar tamu. Ita tafiya ba ka gane wahalan nassosin tafiya sai ka duba yadda magabatanmu suka yi tafiya. Da Allah ka kaddara duniya yanzu a komar da ita babu keke, babu mashin, babu mota, babu jirgin sama, mu koma tafiya da doki da jaki da raƙumi da kuma tafiya da kafa. Saboda fa a da ana tafiya aikin hajji mutum 2000 a cikin tafiyar su gabaki ɗaya jaki da raƙumi da doki ba su wuce 20 ba, mata da yara ake dorawa. Wanda ya haifi kakana Ibrahim sunansa Ishaq, Allah ya ji kansu duka. Tun daga Gombe da kafe ya tashi ya tafi har cikin Saudi Arabia don aikin haji. Wannan misali nake bayarwa. Sun isa Chadi har ɗansa ya bata a ciki wanda yake kanin kakana Ibrahim a lokacin. Wannan mana irin wahala. Kuma da yake masanin Ƙur'ani ne, da suka tashi daga nan gabaninsu isa Borno ma an ɗauki lokaci mai tsawo ana tafiya da mata da yara ana kula da su. Ya je Borno gabanin ya isa daman yana rubuta ƙur'ani, suna rubuta ƙur'ani family. Akwai shehin wanda ke sarauta a Borno lokacin sunansa Shehu Sanda Kura. Shi ya karɓe su ya musu goma ta arziki suka huta a wurinsa tukuna suka wuce. Dalilin me? Dalilin yana ga ƙur'ani rubutun hannunsu tun gabanin su zo akan hanyar tafiya Saudiya aikin haji. So tafiya aka yi ta watanni, in aka na tafiya sai wani a ce ba lafiya, a dalilin mutum ɗaya a tafiya sai a yanke tafiya na awa 6 ana jinyarsa, kwana ɗaya kwana biyu, wani ya ɓata ba a gan shi ba sai a yi sati ana jira. Haka ba ake tafiya.